Littafin Birnin Sarauta kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Tunanin yake ko me yasa ta fushi oho. Miƙewa ya yi sai ɗakinta, ya same ta a yadda ta zauna, ya nufi gurinta ya ce, "Beauty, I'm sorry idan ni na ɓata miki rai." Ya fara lallashinta, da ƙyar ta sauka sun kwanta, ya matse ta a jikin shi. Haka suka yi bacci. Misalin 5:30 suka yi sallan asuba, suka sake komawa bacci, sai around 7 suka farka. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Bayan sun yi wanka ya ce ta haɗo masa juice, tea by bread, zai yi breakfast da shi. Ba musu ta haɗo masa kalti da romatin bread ta miƙa masa. Ya fara breakfast, muryar mahaifiyarsa ya ji tana sallama a falo. Da sauri ya miƙe ya koma falo ya ce, "Mom, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya, ina Nabilan?" Ya ce, "Tana zuwa, Mom." Tana jin su amma ta ƙi fitowa, sai da mahaifiyarsa ta sake magana tukun ta saka hijab ɗinta ta fito falon. Tana isowa ta durƙusa ƙasa, murya ciki-ciki kamar wacce ba ta son yin magana ta ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Sai yau kika ga daman gaishe ni?" Ya ce, "Mom, ai na gaya miki ba ta da lafiya ai. Sannu mafis, sannu mafis nata. Haka suka koya miki idan kin zo ki ko? Haba Mom, ki daina mata ihu, kin ga fa she is sick." La ilaha illallah, shikenan sun ɗaure ka sun gama da kai ko? Ya ce, "Come on Mom, ki daina irin wannan superstition belief ɗin please." Ta ce, "Yayi kyau, za ku gane, za ku gamu da ni." Ta yi wuf ta wuce waje abunta. Wannan kenan. Ya ce, "Beauty, I am sorry, don't say me sorry, even sorry me, ni fa zaman ka nake yi ba zaman ka nake ba zaman mahaifiyarka ba. So warning her, ka ja mata kunne, any word against my family member, wallahi I won't tolerate it. Deal ɗinmu tsakanina da kai ne. Idan ta kuma gaya mini baƙaƙen magana, to gaskiya ni ma fa zan iya ramawa." Ya zo dab da ita ya ce, "Za ki iya gaya wa mahaifiyata maganan da ba daɗi kenan?" An sami ta ce, "Zan iya, matuƙar ta gaya min wanda zai ɓata min rai. Idan za ta tsaya tsakaninta a kaina fine, amma idan ta taɓo min iyayena ba zan yarda ba." Ya ce, "You are chatting for bad, Beauty." Riƙe hannun shi ta yi ta ce, "Something we are forced to changing." Ta ce, "Mu je na maka rakiya." Suka fita waje. Tana hango Sultan a ƙofar gidansa yana tsaye, ta ce a zuciyarta, "Let me test Yarima." Ta ɗago hannunta ta ce, "Hi Sultan." Ya ce, "Hi Nabila." Yarima ya juya ya kalli Nabila, duk ya ji zuciyar shi ba daɗi. Ya fisge hannun shi daga riƙon da ta yi masa. Ta ce, "Yarima, Yarima, Yarima," amma ko kallonta bai yi ba, ya ƙara gaba ya wuce abinsa. Ta juya ta koma cikin gida ta fara dariya sosai, ta ce, "Oh, ashe ba daɗi abun, a sai kai ma ka ji haushi kenan." A gaskiya ne. Ta miƙe ta gyara cikin gidan tsaf, ta yi musu jollof na taliya, mix veg, sweet potato. Ta buɗe firij ta cire roasted chicken ta saka a food warmer ta yi warming nashi, sannan ta shiga bayi ta yi wanka. Ta zauna gaban mirror. Yau tunda ta san ran Yarima ya ɓaci, ta zauna ta fara kwalliya, domin tunda suka yi aure bata shafa fauda da jan baki ba. Yau kam ta yi kuma ya mata kyau sosai. Ta atamfa ta saka super holland green and white, abin ba a cewa komai. Ta yi ta yi ta yi ɗaurin zani amma bata iya ba. Kawai ta warware gashin kanta ta yi combing nashi ta baza a baya, ta yi kyau sosai. Wallan kenan. Ta koma falo ta zauna tana kallon wani Indian film mai suna Akash Bilim. Fim ɗin soyayya ne ake zubawa. Abin ya burge ta saboda yadda ta gani suna soyayya, abin ba a cewa komai domin tattalin juna suke yi. Murmushi ta yi ta ce, "To bari na using method ɗin nan cikin wannan fim ɗin ko zan iya." Misalin 7:30 na dare Ta ji fadawa suna gaida Yarima, da alamar ya dawo kenan. Da sauri ta miƙe ta ɓoye cikin labule. Ya buɗe ƙofa ya shiga. As usually ƙamshin turaren ya fara mishi sannu da zuwa. Yana shiga ya ga ba ta nan a falo, ya wuce ɗakinsa ya zauna. Nan ma shiru, babu alamar ta. Ya miƙe ya koma kicin, shiru. Ya koma ɗakinta, nan ma babu ita. Ya dawo falo ya zauna a cikin cushion ya fara tagumi. Jin tsoro yake ji kar fa a ce Nabila ta gudu. A hankali ta fito ta bayan shi, ta rufe mishi ido ta da tafin hannunta mai laushin gaske. Ajiyar zuciya ya cire mata hannu. Ta dawo gabansa ta ce, "Welcome, man." Nan ma shiru ya kau da kansa. A dole shi ya yi fushi, haushi yake ji. Ta ce, "I'm sorry." Don kar ki ce min sorry, domin na lura this day abubuwan ki gaba gaba yake yi. Ke baki san kin yi aure ba ne? How dare you za ki ringa magana da Sultan? Sultan mijinki ne? Ai gani na yi he's your brother. Shut up dan Allah, is my brother. So what idan shi brother na ne? Hug, you don't permission to talk to him. Ta yi shiru. Ya ce, "Ki wuce please and don't show me your face again." Babu haƙurin duniyar da Nabila bata ba Yarima ba, amma ya ƙi. Ta miƙe ta koma ɗaki. Tana isowa ta ga leda a kan gadonta. Ta nufi gurin ledan ta ɗauka ta kunce ledan. Rigar bacci pink ta gani wanda ba shi da tsawo sosai, sai waya a kwali. Ɗauka rigar ta yi ta gwada a jikinta, ta ga iya cinyanta zai tsaya mata. Ta ce, "Tab, wa ya ga sabuwar karuwa?" Ta ɗau wayar ta cire a gidansa, ta gan an rubuta Samsung a jikin shi. Ta miƙe wayar ta fito waje da niyyar ta masa godiya. Bata gan shi ba, amma ya ci abinci tunda ta gan plate ɗin abincin a ciki. Ta nufi ɗakinsa, tana jin ƙarar ruwa a bathroom, ta san yana wanka. Ta koma side nata, ita ma wankan ta shiga yi. Bayan ta fita daga wanka ta ɗau rigar bacci ta saka, ya mata kyau sosai, dama ga ta felen-felen, ba jiki take da shi sosai ba. Ta tsaya gaban mirror tana ta addressing rigar baccin. Matsalan ta yi guntu da yawa. Ta ce, "Ba zan iya shiga hakkinka ba, sai ya yi bacci zan shiga." Ta kwanta a gadonta ta ce, "Allah ka taimake ni, ni ma abin cikin fim nan da na gani na iya koya, ko da a ce ba duka ba. Allah ka taimake ni please, Allah ka taimake ni." Kwance yake a gado ya juya baya rungume da filo a jikinsa. Duk ya ji babu daɗi. Ya ce, "To ma me yasa lokacin da take bani haƙuri ban haƙura ba? To gashi yanzu ta yi fuska ta yi ƙi zuwa wajena." Ya yi tsaki haka ya kwanta da filo a rungume a jikinsa, amma bacci ya ƙi ɗaukansa. Misalin 10 na dare Nabila ta miƙe ta kashe wutan ɗakinta, ta fita ta je ƙofar ɗakinsa, ta nufi ɗakin Yarima. Tana zuwa ta tura ƙofar, ta ji shi a buɗe. A hankali ta shigo ɗakin, ta gan zallan door light ne kawai a kulle. Ta shige ciki, ta hango shi tsakiyar gado a kwance rungume da filo. A hankali ta yi tafiya ta iso gurinsa, ta haura saman gado, ta miƙe hannunta tana son taɓa shi, sai ta fasa. Cikin zuciyarta ta ce, "Bari na ƙirga uku sai na yi masa magana." Ta ce, "One, two, three." A hankali ta rungume shi ta baya, ta yi magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Hamson, I'm sorry kaji, please, I'm sorry, don Allah ka yi haƙuri." Juyar da ita zuwa gabansa ya yi, "Beauty, kina min abun da bana so, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, please." Ya ce, "It's okay." Hannu ta saka cikin suman kansa ta fara wasa da shi. Ƙara rungume ta yayi ya ce, "I miss you." Ta fara masa wasan jan hankali. Tuni Yarima ya shagalta, shi ma ya fara mata. Sai da ta bari ya yi nisa sannan ta ƙwace jikinta daga nashi, ta mayar da hannun rigarta. A hankali ta miƙe ta bar ɗakin. Maransa ne ya riƙe yana ta rungume-rungumen maransa. Abin kamar ba sauƙi, ya faɗo daga saman gado zuwa ƙasa, ko magana ya kasa yi. Tana zuwa ɗaki ta kife kai kan gado tana mayar da numfashi har ta samu ta yi bacci. Bayan ta idar da sallan asuba Ta nufi ɗakin Yarima. Tana shiga ta ga mutum a ƙasa. Da sauri ta yi switch off wutar ɗakin. Ganin shi ta yi riƙe da maransa, hawaye na bin kuncinsa. Da sauri ta ƙaraso gare sa, ta fara jijjiga shi, amma ina, shiru. Da gudu ta fita ta nufi gefen mahaifiyarsa. Tana shiga ta ganta da Mai Martaba zaune suna tasbihi. Ta ce, "Umma, ku zo don Allah, Yarima zai mutu. Umma, ku zo don Allah." Da sauri suka miƙe, fadawa na biye da su, suka shiga sashin su Yarima. Yadda yake suka zo suka same sa. Da sauri fadawa suka ɗauke shi sai cikin mota, sun tafi da shi asibiti emergency sharp sharp. Suna zuwa aka karɓe sa, suka wuce emergency da shi. Su iyayen shi da su Nabila na tsaye a waje suna jira. Misalin 10 na safe tukun su dokta suka fito daga wajen Yarima, suka kai shi consulting room. Duk suka bi su a baya suna jira. Maman Yarima sai kuka take, "Dokta, ka gaya min abin da ya sami ɗana. Don Allah dokta, ka gaya mini me yake damun shi." Ya ce, "Alhaji, mu haɗu a ofis ɗina." Ya ce, "Dokta, ka faɗa mana matsalan a nan kawai." Ya ce, "Okay sir. Gaskiya rayuwar yaronka yana cikin hatsari sosai, domin damuwar da yake damunsa babban damuwa ne." Ya ce, "Dokta, wani irin damuwa kuma?" Ya ce, "Gaskiya ku yi wa yaronku aure, domin sha'awa na damunsa sosai, kuma sperm ya mutu, kuma sperm ɗinsa ya haɗu masa da yawa a mara sosai, shi yasa ya yi using nasa haka damuwan. Please ku mishi aure kawai. If not, ko ya warke, idan ya sake kama shi, gaskiya zai fi hakan muni. Ku masa aure, that's the solution." Yana gama faɗa hakan ya fice waje. Mai Martaba ya juya ya kalli maman Yarima, abin ya ɗaure masa kai. Ta ce, "Kaga irin shi ko? Kace sai dai ya aure ta. To gashi za ta kashe min shi, gashi sanadiyarta yana kwance." Nabila tana kallon shi bata ce komai ba. Ta ce, "Nabila, yau auren ku sati 2, an ce ba ku raya daren auren ku ba, ba ku raya auren ku ba. Allah wadai da zuri'a irin taku. Dama na ji haushin auren, ashe ba alheri ba ne a cikinsa. Dama abin da kuka ƙudura kenan, ki zo ki sa ma ɗana sha'awa ya kashe shi kenan. Wallahi kuwa sai ya sake ki, yana farfadowa sai ya baki takardanki. Auren da ba shi da ma'ana, yar jinin tsiya masu shafawa mutane annoba. Wallahi tir da zuri'a irin naku, zuri'arku. Idan ma banda kaddara, me zai haɗa jinin arziki da na tsiya? Dama duk baƙin halin da ke gare ki irin na uwarki ne. Marasa zuciya." Tana ganin kuɗi wai ita ala dole ta haƙura ta bayar da auren saboda kun gama shirya tsiyarku. Cikin tsawa Nabila ta ce, "Ya isa, ya isa haka. Na ce ya isa Umma, ya ishe ki haka. Ya farfaɗo ya bani takardana. Dama ba aurensa na yi ba, domin deal da muka yi da shi ne ya sa na aure sa. Auren deal muka yi da shi. In fact, bayan ƙaddara me zai haɗa ni na auri ɗanki? Ai ko da babu komai na alheri a cikin jininmu, a haka ɗanki yana so ya zo ya ce yana so na kamar zai mutu. Kuma ban raya aurena da shi ba saboda ban shirya haɗa zuriya da ke ba. Ina gidanmu ina jiran takardana. Idan kin haifi ɗan halas ba shege ba, yana farfaɗowa ki sa ya rubuta min takardana. Ko a yau ya sake ni, zan samu mijin aure a yau. Idan kin ga wanda zai zama abin tausayi, to bai wuce wannan abin ba." Ta yi nuni da Yarima. "Wahala ta rage naki, kuma idan ya farka kar ya manta, idan ya rubuta sakina ya kuma rubuta min ra'ayinsa game da deal namu. Ciwo da tashin hankali tukun yanzu ya fara insha Allahu. Wahalar da ya bani da duk wahalar da na sha, wallahi sai ya biya bashi, domin kuwa bashi na ya ci. Kuma ki sani, ko mun rabu Sai ya biya bashin wannan wahalan da ya aikata min. Kar ki damu, na tafi kenan har abada, jinin tsiya ba za ta dawo cikin zuri'arki ba insha Allah. Kuma ki ja wa ɗanki kunne kar ya biyo ni yadda nake. Idan kuma kika yi kuskuren barin shi ya zo, to wallahi sai kin ƙara tsanata fiye da yadda kika tsane ni a yanzu. Na bar ku lafiya. Ta fita ta bar hospital ɗin. Tana fita bata kai minti 5 ba Yarima ya fara motsi ya ce, "Beauty, Beauty." Idonsa a rufe amma sunan Nabila yake kira. A hankali ya buɗe idonsa. Da sauri mahaifiyarsa ta zo kusa da shi ta ce, "Yarima, sannu jiki, sannu, ya jiki?" Kallonta yake. Mahaifinsa ya zo kusa da shi ya ce, "Sannu Yarima." Kowa ya zo yana mishi sannu amma bai ga Nabila ba. Bai iya daurewa ba ya ce, "Mom, ina Nabila?" "Ka daina maganar 'yar tsiyan nan, tsinanniyar nan. Inda idon ka biyu ne lokacin da take zagi na, da sai ka kusa cire mata kai." Ya ce, "Mom, ina take?" "Kana tambayar ta ina take? Ina kuwa kasan za ta kasance? Ba dai kin kore ta ba?" "Kwarai na kore ta, kuma koran har abada, abadan abadina." "Mom, wannan wani iri?" Kawai ya fara shakuwa. Mahaifinsa ya yi sauri ya ɗauki ruwa ya bashi ya sha sannan mahaifinsa ya ɗauki ruwa ya basa ya sha. Daga nan bai sake cewa komai ba. Dabta ya shigo ya ce, "Ku yi haƙuri, ku bar sa ya huta, ya yi bacci. Idan mun ga jikin ya yi kyau za mu sallame shi zuwa gobe." Ya ce, "Na warke, yanzu za ka sallame ni?" Dabta ya ce, "Kana buƙatar hutu, ka bari." Tsawa ya yi sai da maransa ya fara ciwo. Ya riƙe maransa da hannu biyu ya ce, "Sallame ni dokta." "Dad, ka ce ya sallame ni." Mahaifinsa ya juya ya kalli dabta ya ce, "Sallame shi, ka mana sauran treatment ɗin a gida." Ya ce, "To." Ya koma ofis nasa ya ɗan yi rubuce-rubuce sannan ya dawo ya ce, "Alhaji, gashi za a siyo masa magungunan nan ya fara sha kafin na zo duba shi." Ya ce, "Ok Dokta." Yarima ya miƙe yana tangal-tangal kamar zai faɗi ƙasa. Mahaifinsa ya tallafo sa, da ƙyar yake tafiya. Mota ɗaya suka hau da mahaifinsa. Sultan kuma da su Momi sun haɗu a mota guda ɗaya. Suna isa gida daidai Nabila ta fito tare da ƙaramin cake a hannunta. Ɗan kwalin rigarta ta yi rolling da shi tana tafiya, tafiya take yi cikin kamala. Yana ganin ta yayi sauri ya sa direba ya tsaya. Suka sauka da shi da mahaifinsa. Mahaifinsa na tallafe da shi. Da ƙyar yake iya magana. Na Nabi Nabila Nabi tana kawowa daidai gurinsa. Key ta jefa masa a jiki ta ce, "Key na gidanka kenan, kuma kar ka ɓata min lokaci, ina jiran Sakina." Ta wuce. Sultan ya ce, "Nabila, let me drop you home." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Ta yi sauri ya buɗe mata gidan baya ta shiga, shi ma ya shiga ya ja motar. Miƙe hannu Yarima yake yi amma ina, sun tafi. Magana na bashi wahala saboda maransa yana riƙe da shi sosai. Hawaye ne yake yi shashshar har mahaifinsa ya ji tausayinsa ya wuce da shi shashinsa. Mahaifiyarsa ta bi bayansu. "To mai abin kuka, kaga gwara ka hutacce zuciyarka, domin ko mutuwa za ka yi annoban nan ba za ta dawo wannan gidan ba. Basma zan aura maka, wallahi wannan karon babu wanda ya isa ya hana ni abin da nake so." Mai martaba ya ɗaga ido ya kalle ta ya ce, "Wannan karon ba zan hana ki abin da kike so ba, kike son aiwatarwa ba. Idan kin ƙarasa shi, ki sani akwai ni da waɗanda za su maye min gurbinsa. Tun da ke abin arziki bai taɓa burge ki ba, to ni na janye hannuna a cikin maganan. Tunda Sultan na son ta har yanzu, to ni zan auren mishi ita. Dama tun farko na bashi ita da ban yi facing wannan abubuwan ba. Don haka kar ki sake ki nemi Ki neme ni akan matsalar Yarima. Na rufe shashin aurensa daga yanzu, ki yi duk yadda kike so ki yi da shi. Ya miƙe ya fita ya bar gurin. Allah sarki, duka duka nima a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba, na gode. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar sabon littafi ko kuma shiga group ɗinmu na WhatsApp, to ga nambar waya na kamar haka: 070 36 08 01 30. Na gode sosai, sai na ji ku.